Sai mangara farko a cikin wannan shekara ta 2026 da za mu fara. Mangara farko ita ce ga wasu hadisai guda biyu cikin Bukhari da Muslim. Ƙazanta kala biyu ce cikinsu. Bari mu ɗauko Sahihul Bukhari. Abinda Bukhari ya ce cewa duk mutumin da ya mutu yana kwana 3 yana gaba da wani bai yi mashi magana, to shi wannan mutumin ya saba ma manzon Allah. Sannan duk wanda ya saba ma manzon Allah dan wutar jahannama ne, wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam. In dai kai kwana 3 kana gaba da wani, aka ce to wannan kwana 3 kawai kuna gaba kun zama yan wuta, kun saba ma manzon Allah. To sai kuma aka ce Sayyidina Abubakar, Fadima diyan manzon Allah gaba take da shi har ta mutu ba su ƙara yin magana ba. Wata 6 bayan rasuwar manzon Allah ita ma ta rasu, kuma a wata 6 ba su ƙara yin magana ba.
To.
Ƙaƙa sara ƙaƙa. Ga hadisan kuma duka cikin Bukhari. Ƙazanta guda biyu ce, ka san duk yaƙe-yaƙe, ƙazanta ta biyu da ke cikin hadisin, duk yaƙe-yaƙen da ake yi tsakanin ahlus sunna da shi'a ba wanda suka haddasa wannan yaƙi sai su Bukhari da Muslim. Su suka rubuta ƙazamin tarihi, suka nuna shi Sayyidina Abubakar ya hana Nana Fadima gadonta. Da ya hana ta gado daga nan ne ta kama gaba da shi. To kai yanzu matsayinka na musulmi mutumin kirki, idan aka gwada ma wani aka ce wannan ya hana ɗiyan manzon Allah gado, matsayinka na ɗan adam sai ka ji baka ji daɗi ba. To in kuma aka nuna maka aka ce ga wani sahabi kamar Sayyidina Abubakar da aka ce shine farkon imani, sai aka ce ɗiyan manzon Allah na gaba da shi, kai ma sai ka ji baka ji daɗi ba. To ga ma amfanin labarin. Shi labarin shi ya haddasa wannan. Yanzu za mu karanta abin cikin Sahihul Bukhari. A ɗaga shi Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari. Na farko zaka diba hadisi na 4240. Shine akan zancen gado kayan manzon Allah wanda ya bari na fai'a. Shine ita Fadima ta ci gaba da aika ma Sayyidina Abubakar tana cewa ita a bata gadonta. Fa aba Abubakar an yudfa ila Fadimata min ha shay'an, sai ya ki bata komai daga cikin gadon nan.
To.
Da ya ki bata gadon, fa wajadat Fadimatu ala Abi Bakrin fi zalik. Dalilin wannan sai ta ci gaba da hushi da shi Sayyidina Abubakar. Fa hajarathu, sai ta ƙaurace mashi, falam tukallimhu hatta tuwfiyat, bata ƙare mashi magana ba har ta rasu.
To.
Wa ashar ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, ta rayu ko wata 6 ne bayan rasuwar manzon Allah, sannan ita ma ta rasu. To yanzu tambayar da zan maka, kai ka ce idan aka yi kwana 3 kuma kana gaba da mutum, kai din dan wuta ne dan ka saba manzon Allah, nuwallihi ma tawalla ta hauka saboda man shaqiqar rasula. To maganar shine falan ma tuwfiyat, lokacin da ta rasu ita Fadima, dafanaha zawjuha Aliyun laylan walam yu'zin biha Aba Bakr wa salla alaiha. Sai mijinta Sayyidina Aliyu wai da daddare shi ya tona rami ya rufe ta, ya ki gaya masa Sayyidina Abubakar ma ya zo jana'ize. Kawai sai ya rufe ta, ita fa Fadima ɗayan manzon Allah. To duk rikicin da kaga ana yi tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna, su kuma kawai akan wannan bakin tarihin ne da aka karanta. Kaga dole kai masoyin manzon Allah a ce ga wanda ya hana ɗiyan manzon Allah gado har ya zo suna gaba, zaka ji babu daɗi. Kai kuma masoyin sahabin manzon Allah sai aka ce ga wani mutum wanda shi ya fara yin imani da annabi a tarihin da suka rubuta din, sai aka ce kuma wata tana gaba da shi. To kai matsayinka na mutum, in an ka gaya maka mutane guda biyu aka ce suna tsama, kawai cikin ranka sai ka ji wani ya fi kwanta ma a rai.
Haka yake.
Saboda kai mutum ne. Tun da yanzu nan in zaka ga ana kokowa mutum biyu, ɗaya mai farin wando ɗaya mai jan wando, ba su yi ma laihin komai ba su duka, amma sai ka ji ka so a kada wani.
Ƙwarai ko.
Duk mai kallon dambe kawai zai ga ana dambe zai ji ya so a bugewa ne. Haka kokowa ma in ana kokowa sai ka ji ka fi so a kada ne. Haka masu kallon ƙwallo zaka ga wani ya so a ci gida kaza. To haka su masahabban tun da aka raba biyu aka ce ga ɓangaren gidan manzon Allah ga ɓangaren sahabbai, matsayinka na mutum da an haɗo wata kazanta sai ka ji an ce, sai ka ji ranka ka ce kai bai kamata a yi haka ba. To duk wannan wutar rikicin da ko gani yaƙe-yaƙe na duniya, wallahi al'azimi su Bukhari da Muslim suka haddasa ta.
Gaskiya ne.
Domin yanzu wannan tarihin da aka bada labari, bari mu karanta wancan hadisin na biyu wanda ya yi magana cewa wato na Abu Ayyub al-Ansari kenan, hadisi ne na 6000 Alaramma da 77. An Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce la yahillu li rajulin an yahjura akahu fawqa salasi layalin, baya halatta ga mutum ya ƙaurace ma dan uwan shi su yi gaba ta kwana 3. Saboda Qur'ani da ya ce wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, saba manzon Allah shiga wutar jahannama ne. To yanzu Kun ce yanzu da Fadima da Abubakar sun saba ma wannan hadisin kenan.
Haka.
Tunda an ce ka ai kwana 3, su kuma an ce sun yi wata 6 har Fadima ta zo ta rasu, har aka ce Aliyu ma bai gaya mata jana'iza ba, shi mijinta Aliyu shi ya rihe ta.
To.
To yanzu ina so a gaya mana wai da ka kuma shi wannan a matsayin hadisi ne fa. Kuma cikin Sahihul Bukhari, kuma labarin gadon shin ba bayan manzon Allah ya rasu ba ne aka yi labarin? To ya aka yi zama hadisi?
Gaskiya ne.
Shi bayan manzon Allah ya rasu ne kenan aka yi labarin gadon, har aka zo aka ce ba su magana, suka zo har faɗi mata rasu. To yanzu tunda wannan abun kun ce hadisi ne, wai da an zo sai a riƙe ma renawa a ce ai hadisi akwai mauqufi, akwai marfu'i, akwai hadisi hasan, akwai hasanun li ghairihi, akwai gharibi, akwai mu'an'an, akwai shazi. Ba dai kun ce hadisin annabi ba ne? Me yake nufi da hadisin annabi? Ai magana annabi ko?
Ƙwarai ko.
To yanzu ga yana cikin Bukhari, kun ce da faɗin da manzon Allah ya rasu, shi Abubakar ya hana gado, har Fadima ta zo ta yi gaba da shi, kuma kuka rubuta mana a matsayin hadisi. Shin hana gadon nan ba bayan rasuwar manzon Allah ya faru ba?
Bayan rasuwar.
To ya zama hadisi kuma? Hadisin nawa ne? Da kun ce tarihin annabi ma da ya ce tarihi kenan. To shi kuma wannan hadisi ne na annabi kuka ce.
Magana shi kenan.
Yi magana annabi kuke nufi. To kuma gashi labarin na bayan manzo Allah ya rasu ne kuka rubuta mana. Eh?
To.
Kai, ana renin wayo malam.
Da kaɗan ba.
Kuma sai a ce wai a'a, ai ba za ka yi aiki da hankali ba, za ka yi tunani ba. Ni na ga wanda zai hana ni tunani duniya, ni da zuciyata.
Gaskiya.
Allah ya ban su ce ka ce ba zan tunani ba. Hmm? To ina so a warware waɗannan hadisan mu ji ƙaƙasara ƙaƙaci. Alaramma.
Ah, Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu tambaya. Wannan ita ce mangara ta Ta ɗaya.
Ta ɗaya. Shekara ta
A cikin wannan shekara ta 2026.